Shikenan, amma fa ƙarfe 5 nake tafiya wajen zance. 5 nake tafiya, 5, 6, 7 muna yin sallar magariba sai mu sallama mu to gida.
Ina tabbatar miki idan har kika so ni ba abin da ba zan miki na rayuwa ba. Ni dai kawai buri na ki bani haɗin kai.
A shirye zuciyata take da ta karɓi abin da ka umarce ta da ita, kuma babu wani saurayi da zai zo ya biyo min kuma.
Gaskiya na ji daɗi sosai da ke ƙara min ƙarfin gwiwa a koda yaushe a soyayyarki. Wannan shi yake ƙara wa zuciyata wani jin ƙarfi da nake akan cewar ba za ki taɓa yaudara ta ba.
Ai ka kai ne shi yasa ake.
Assalamu alaikum.
Ah, haba malam.
Kai jama'a. Ku yi haƙuri.
Haba malam.
Ku yi haƙuri.
Kawai ka zo da kaza kaza.
Ku yi haƙuri.
Ina jibi da jibin rauni.
Allah ya ba ku haƙuri. Wallahi wannan yarinya ne. Sai ya tsallako kwalta ba duba a guje. Sannu ku dai.
Kina ji?
Assalamu alaikum. Bai Allah ina wuni. Yaya gari? To alheri ne ya kawo wurinki. Bai wa Allah. Kin gani nan? Rufin asiri daidai gwargwado. Allah ya bani alhamdulillah. Daga Jalingo zuwa Adamawa. Duk inda kika bincika ake kasuwa, insha Allah rabbi idan ban ci ta sau takwas ba zan ci sau tara. Daidai gwargwado rufin asiri Allah ya yi sare min wallahi. To kuma na ganki
Baba, wai kamar ya guri na ka zo ne, kamar ya guri na ka zo.
wurin ki zo wallahi. Auren ki nake so.
Haba baba, tsofai tsofai da kai.
Ah, to shi yarinya Allah ya tuba shi tsoho yana kin abun arziki ne. Ai tsoho ba zai ki abun arziki ba. Ki haƙura ki bani haɗin kai. Duk yanda Allah ya yi nufa akan bawa ba yanda zai yi. Idan na aure ki na tabbatar na rushe arziki na alfarman ma'aiki. Za mu yi dariya. Yaya?
Ka yi haƙuri baba.
Eh?
Ka yi haƙuri baba, wai ya za a yi ma tsofai tsofai da kai ka zo ka ce wai kana so na. Haba, haba.
To baiwa Allah shekarar na ma nawa ne ni?
Yanzu girman Allah ɗaya. Yanzu malam dan Allah dan annabi.
80.
Ka dube ka da girman ka. Wannan fa sai dai zuwa irin wata gidanka fa. Yar auta a gidanka. Ba ma fa ta farko ba. Nake ji idan kana da ya 10 sai dai ta zuwa ta ƙarshe. Ka zo ka ce kana son ta, ina za ka sa ta?
To bawan Allah.
Cikin yayanka za ka jera ta?
A'a. Allah na tuba shi aure ina rusu nan tsoho ne wannan yaro ne.
To amma da Allah baka tadda mota da muke hira da ita ba?
Au.
Kai baka tambayi kanka cewa ni zan aure ta ba?
To bawan Allah na tuba ba nufin na Ubangiji ba. Ubangiji Allah shi ke sa mutum ya aure mutum. In Allah ya mata ta ce ba inda zaka.
Malam ne haka ne.
Bai wallah. Tunda Allah ya sa baki amince ba, kin gane ko na zo miki da arziki kin ga kamar yana ki zan yi. Allah ya baki haƙuri amma na san lokaci zai yi da za ki dawo ki waiwaye ni. Insha Allah.
Allah ma ba zai kawo wannan lokacin ba baba.
To karki bi irin wayannan auren wayannan ƙarshe ki kare a Ogere ko Ibadan ko tsakanin Ogere da Lagos.
To, na ba komai.
Yawa.
Haka ta gani tana so.
Ban Allah san jima.
Ai ba muri za ka ringe ba.
Na more ka. Na more ka.
A'a baba.
To kuma ne ya faɗa?
Shi ne dai.
Ha? Ka ji dan mara mutunci.
Saboda an gasa shi. Sai an jima dai.
Eh.
Sai an jima.
Eh.
Kuma da ya saki ya ƙara taɓa da ku zan nuna masa ni ma ɗan zamani ne.
Eh. Kai bari bari. Kake ganin nan ba ƙarami ne ba ƙarami ba ne ni ma yaro wallahi tallahi.
Gara dai da ka ƙyale shi.
Yanzu addu'ar da zan maka tunda na zo kai mun rashin mutunci Allah sa sai ya gama zancen gab ka ji tsallaka titi dan adai ta sauye sama da kai in ma ka da ƙasa a ɗebe ka raga raga zuwa asibitin Malam Aminu Kano ana zuwa a ce an fara jin aiki.
Bakin ka tsare ɗanyen kashi.
Baba yanzu dai yi haƙuri.
To kuma dai
Bakin ke sar ɗayan gashi.
Baba. Ko kai ba ka canja hula ne?
To wannan me ta yi ba dai ba ta ci ta na wanke ta, to kuma me ya rage? To kaga Wallahi nan ne.
Nan ne gidansu? To.
Ai shi yasa na gaya ma ba wani nisa ne da gurin ba.
Allah, da ganin baban ta fashi ma bai kuɗi ne.
Wallahi gaskiya ba laifi, dan ɗan kasuwa ne.
Allah.
Allah ko a kwari yake business ɗinsa.
Kuma ya san kana zuwa gurin ta?
A sosai ma kuwa. Ai shi yasa ma na fi son in zo kamar da yamma haka, sanda zai dawo daga kasuwa mu gaisa kamun sallar magariba. Kai ma za ka gan shi in Allah yadda ta iya yiwa, in dai ba ya biya wani gurin ba kuma. Amma mafi akasari in na zo mun fi na haɗuwa da shi.
Eh, ana su ni dai ana zuzu ni dai an daɗe ana zuzuwa min ita, Allah isa mai kyau ce.
Zan zo mu gaisa da shi. A'a yau.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa sannu. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya lau.
A kin gana makarar lokacin da nake zuwa ko?
Ba komai, na san ai uzuri ne tsada.
To dama wannan abokin nawa Umar shi ne na tsaya ya shirya mu to tare da shi, tun da ran nan daman na gaya miki in Allah da zan kawo miki shi. In gane? Sai dai in mun yi waya da ke in bashi waya ku gaisa. To yau dai gashi na kawo shi har gida.
Allah sarki, dama shi ne?
Umar shine Umar, ga Amal.
Amala kike?
Lafiya ƙalau wallahi, gida.
Ya gida?
Lafiya lau.
Yana ta cewa wai ko hoton ki na nuna masa, nace ai ni waya ta karama ce, ba ni da babban waya bare in ba nuna maka hotonta.
Ai gwara da baka nuna min watan ta ba da na zo na ga zahiri.
Gaskiya ne.
To dai Allah ya bar ku tare kuma ƙara danƙon soyayya.
Ai wallahi.
Amin amin.
Kuna mun faɗa abokin na fa, amma sai kin yi haƙuri da shi. Har yanzu mai ɗan gona gona ne.
Ba komai. Kaga ko ina yawan kiran ka wani sa'in bana samun ka, ya kamata in samu lambar shi saboda kaga an ga wata an ga zara.
A ba matsala ai. Ai ni kaina zan ji daɗin haka. Idan bata same ni a waya ba sai ta kira ka. Kai kuma a yi wani abu ne, kai kuma duk sanda ta kira ka, duk yanda na kira ka je ka same ni ka ce da ni ga ta kira ni a waya.
Ok, a hakan ka yadda? Eh, ya kamata ka samu waya wallahi, wannan ba waya ba ce.
To ai ba komai, wannan Allah ya da lokaci ne ai. Allah ya da ni ma zan samu da in samu Android ɗin nan.
To gashi.
Yawwa. Kin ga sai ki sai bin Umar zaki sa.
Gashi sai ki save. Abokin Sweet Bashir.
Eh.
Haka kwa na sa.
Yawwa.
Haka ya kisa? To ba matsala, amma ki kira ni yanzu na gani saboda kada ki kira san ni ma wani sai in na ga ba suna ba zan ɗaga ba.
Kira shi saboda sai dai ta shigo.
Yawwa, ta shigo, ita ce ƙarshe 00 ko?
Ita ce.
Ok, zan yi saving, bari na saving kada na manta. Yawwa. Ai ya kamata mu je saboda ina so na ɗan je wani guri ne.
Daman yana da wani ɗan uzuri, na ce ya zo mu je dai, duk da hakan dai ya zo ku gaisa, in ya so sai mu koma, ni kuma wata ran sai in zo da wuri sai mu zauna kamar yadda muka saba ko?
Yawwa, to dama.
To ba matsala Umar, na gode sosai. To ku gaida gida.
Na gode, ni ma na gode Amal, na gode.
To madalla, to madalla.
To sai an jima.
Yaya. Yanzu kaga sai mu je gida kan lokaci kuma ko? Ya na ga ka tsaya? Muna tafiya ka ja ka tsaya.
To ai ni abun nan ne ke bani mamaki, ba zan tsaya ba.
A'a, kamar me to?
Wai kai wani irin ɗan sa'a ne a rayuwarka? Me isa rayuwarka take bani mamaki?
Ya aka yi haka, me kake tunani?
To ai ɗan sa'a kake zama. Ka je ka nuna min gidan da ka gina.
To,
Ginin da kake yi mai kyau. Sannan kuma yanzu yau kuma mun je ka nuna min budurwa. To ya kama wannan ta kula ka? Alhalin ba wata sutura kirki kake sa ba. Ita kuma kalli suturar da take sa ba. Iyayenta ba masu hali ne fa.
kai Umar. Umar, ita mace ka gane? A yanzu a yanda rayuwa take yanzu, mace tana son ta san waye me kake da shi a yanzu. Abin da mace take so kenan. Ba wai magana wai kwalliya wani kyalkyal banza ka sai mai a taƙaice ka sai mai na 3,000 kana shafawa man kai ka sai waye kana shafawa, ba wannan ne tunaninta ba. Ko wani agogon ka ko riga ka, ita ba wannan ba ne. Ta san meye kake da shi a ƙasa shine kawai. Ka gane? Wannan shine tunaninsu kawai yanzu.
Amma yarinyar nan ta yi kyau.
Allah kai.
Allah.
To ya kai kuma wacce kake nema fa? Bata kai kyan wannan ba?
To ina ta kai kyan wannan? Ina ta kai kyan wannan? Iyayenta ma kullum ba ta da matsala ta ce da sai mata anko, shi sa ma na daina zuwa gurinta. Hakur baban tunanin to tarin mata anko.
To ai laifin ka yanzu misali
Yanzu kai kuma wannan yarinyar kai fa kada ka manta kana bani labari fa ba ta taba cewa ka yi mata abin ₦5 fa.
a ba ta da wannan matsalar gaskiya. Gaskiya ba ta da wannan matsalar. To amma ka san wani abu?
To an ya irin su nake nema.
Yanzu kai yanzu misali yarinya ta ga shadda 35,000 a jikinka.
A dole ta ce ne mata.
Wayar 100,000 ko 50 misali ma. Ga agogon naira 20,000.
To zan sai mata ne?
Ya za ta ce ba za ka yi mata wani abu ba?
To ni ta san yadda ake nake ƙure nake yi fa, tara ƙure fa nake yi.
Yanzu fa ka ga fa wayata fa. Ita ce fa wayata.
Kaga za ka iya to ni mai wannan waya ce.
To kaga ko ya za a ce kuma in sai miki waya Android? Ai kaga ba zai yiwu ba, ni ma ban riƙe ba. Kuma ko da gidan ta zo a haka za a tafi.
Ta fito wannan ta ita na ga tana da babbar waya.
Ayi a to iyayenta ne suka sai mata. Su suka sai mata. Amma ba dai ni ba. Kuma ina nan ina alƙawarin cewa duk ran da muka yi aure wannan waya sai dai ta batta a gidansu. Amma ba za ta je min gida da ita ba. Idan hali yayi ni da kaina zan sa kuɗi na da sai mata, tunda yanzu a gidan iyayenta take, in ta zo gidana kuma ta zama tawa, komai zan yi mata.
Ai duk ranar da ta kira ni a waya ba ta ishi lamba waya ta ba, ina duk ranar da ta kira ni sai na ce ta mun budurwa ƙawarta.
To ai ba matsala. Ba komai Allah kuwa.
Allah
Ba ta da matsala wallahi Umar, ai ita ba ta da matsala.
ya talaka. Ai abin ya aje ya kake haka.
Den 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 den. Dane dane ko dane dane ko dane dane ko ka den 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 den. Harki ka ji da kuɗin musa kare alkuran. Mu ne Ibedi, mu ne Sani Giwa, da a can na girma, da yanzu haka nan nake yi gulda ce ko kokino. Allah ya raba mu da girman kokino. Kai sauƙi. E ɗan jarida muna san jarida, sai labari muna san jarida, mu ɗebo kuɗi, mu shawo kuɗi, mu karta mu je mu muna shamuwa, mu karto kuɗi. Yaran ya burge ni yake alkuran ya yi waƙa. Yaran yanzu sun yi shirme ne. Sai a ne maka shirme. Wallahi. Da kayan kuɗi, da nemo kuɗi, da jirgin ruwanmu yana kainuwa, da ɗebo kuɗi, da rungumo kuɗi, muna nan muna yi muna shamuwa, da shashamuwa.
Sannu Alhaji.
Yawa sannu kare.
Watan Alhaji, na ji labarin kuɗinka ya bayyana a duniya gabaki ɗaya. Shi yasa na so in baka haƙuri akan abin da ya faru a baya. Don Allah ka yi haƙuri. Na san za ka auri mata.
Kin san komai nufi ne na Ubangiji. Shi arziki nufin Allah ne. Lokacin da nake ƙari na zo na same ki kika ce ai ke ba za ki auri tsoho ba. To ni kuma yanzu gashi Allah ya yi min arziki na wuce yaron. Idan kwan sha'awa ce ki yanzu, ba wai yarinta ba, in kwan sha'awa ce ki, to na tabbatar miki sai ya soka ki a cikin jiguna. In shiru! Na auri mata nawa?
Na san za ka auri mata. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To don Allah don Annabi ni ko a ta huɗun ma. Ni in zo ba matsala. Na yarda.
A ai tunda Allah ya sare min kuɗi yanzu. Bayan mata huɗu na yi, zan yi ƙwarƙwara. Ƙwarƙwarori kamar guda 60 a yi musu ɗakuna duk nan kwana 3, nan kwana 4, nan kwana 5, nan kwana 10. Ta kwanaki dai. Yanda nake so, tunda Allah ya ban dukiya. To ko mai wanke wanken ci gidan ke ba ke saki mun ki ba.
Don Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Kin fi ishe ni. Kuma za a kar a kuntu karnuka sai ya ga ki wallahi. Wallahi. Za ka zai ko yana karya ki.
Dan dan dan. Za ki bar nan gwamnati sai ko sai na cusa miki ashar. Na tantamfara miki ashar. Yagin duwa kuma duwan kura. Dan Allah in yi mata huɗu in saka ki ka saka ni a cikin mata huɗu. An ƙi a saka ki a cikin mata huɗu. To yanzu ke in aure ki ma inda Allah na tuba yanzu ko kwakwalwa ta so ta sano kiyaye mun. Da ma dai za a dafa kokino ne sai in sake dinga dafa mun kokino dinga buguwa. Allah ya rama mu da buguwa. Ke! Ke! Ayya, ta tafi ta yi asara. Wallahi da sai in baki ₦5 ki hau a caɓa.
To me ya faru yarinyar na ta kira ni? Hello, salamu alaikum.
Umar, ni ce Amal budurwa abokin ka Bashir.
Yanzu yanzu nan kuma kika mutum muka rabu da shi.
Wallahi ni tunda kuka zo ka tafi hankali na ya kasa kwanciya. Zuciyata ta karkata, wallahi kai nake so.
Me kika ce?
Eh.
To bari ina ƙofar gidanmu, bari in na shiga gida zan kira. Zan kira ki.
Ka tabbatar za ka kira ni? Shikenan, ina jiran ka. Bye bye.
Kina so na? Kina so na kika ce?
Yau sun ina gaji. Madalla. Ashe kun juya ta ku? To abin da yake so da ku tabbaci hakika kayan nan an tura su inda na ce a tura su.
An tura kaya.
An tura ku? To ku hankali. Karin bincika in tare abin nan akwai yara ran ku zai ɓaci.
Ba wani gyara Alhaji. An tura kaya.
Mu ba za mu da arziki ba. Tun ba mu da wa muke neman arziki. In ka shiga kwari, kantin kwari, kaf in ka raba ta gida uku, dukkan tana nan. Sammanin, ai kuna ji ana sammanin fatu, to jari na ne a hannunsa. Jari na ne a hannunsa. Sammanin fatu. In ka ji ba ku ji ana tallan sammanin fatu, to jari na ne a hannunsa. Yanzu ina bugewa shikenan ya shiga uku. Kuna jin ana cewa Radio Freedom ku? Ni na buɗe ta. Ina Kano Line da motocin Kano Line. Ina wani. A yau ina ce kar ɗaya ta ƙara motsawa. Ko ne ba mai ƙara motsawa. Ba wai ƙaramin arziki ne da ni ba. Kun gane ku? Ku ji. Madalla. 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 Ku zo nan. Ku zo nan.
Hello? Ke da ka gani na kurin ko baki sani ba sai kice kina so na? Me? To kuma kiyaye, to idan shi saurayin nake sani babu matsala? A'a. To gaskiya eh na yadda zan yi mu'amala da ke, amma sai kin yadda za ki riƙe sirri. Kada ki yadda ya san da akwai wani abu da yake faruwa da ni da ke. Kin yi alƙawari? Ba zai sani ba? To ba matsala, kada ki damu. Za mu yi da ke in anjima. Bye. Bye.
Aga ya abokina.
Ya kawai yanzu ka zo nan wurin ne?
Ai ranar zo.
Ko dai wata harkar ka samu wannan ne abokina ne.
Kake haka ba mutum ce ba ka sani ba kai ma to ka san daina zo nan na laɓe jikin bishiya ina ai ka san mu ita ce.
Ha ba abokina, ana san kun samu Allah da mutum ne ai. Ko dai ka ce mun wata harkar da ka samu mana.
Ake wannan magana mun shirya fa.
Ko dai ka gaya mu haka ne, in wata harkar ce ko mu je mana, ko mana ai. Ko mana fa na gaya ma.
Ya kake haka ne dan Allah?
To ani na san kun samu Allah.
Kai dai ka san dai kai da ce da zan yi an ba da kai da ta ba.
Abokina kenan, ko ka ce mu tafi kawai.
Mu je ina?
Ba ka sani mana, area mana.
Kai kana da kai sanin da kai mun dan Allah ba ya kake ma kai ne?
A ba wanda bai san ka ba za ka gaya wa.
To ba ni da kuɗi za ka ɗau nauyin mu?
Kan ka damu mana, ai normal ai. In dai normal ne, ai normal ai.
Allah.
Tun da gaya ma ka zo mu tafi mana. Wallahi ka zo mu tafi normal wallahi.
Allah bu kai mutum ne ce ba ita bace mutum ne.
Ai tun da na ga kana a wata fara na san Allah wallahi kawai ka zo mu je.
Allah shi kai yau kallon bal zan je ba ni da kuɗin zuwa ko ina zo mu je gidan kallo da Allah.
Eh, a mu tafi dai.
Kai kallon bal za a je mana ina kuɗi ana talauci.
Dan Bala,
Baba.
abin da nake so da kai,
Eh.
riƙe amana ita ce abin da nake so kuna ƙarfafa kanku a kanta.
Allah yarda.
Ka dai san ɗauko ka nai na kawo ka gurin nan nawa na saka a kasuwancin nan kusa da ni kake gabatar da al'amuran ka yadda ya kamata. Kada a zo a samu matsala a cikin al'amura ne tafi da kasuwanci na ba na buƙata.
In Allah yarda za ka same ni mai riƙon amana kuma da kula da dukiyar ka in Allah yarda.
Shikenan, ba komai.
Allah yarda.
Ba na son a zo a samu matsala.
In Allah yarda ba za a samu matsala ba.
Ba gori zan maka ba, kar ka manta kana asma na ɗauko ka a kawo na same ka kana asma na zo na sa ka a asibitin Malam Aminu Kano aka warkar da kai, na sa ka a kasuwa ka ci gaba da kasuwancinka.
Gaskiya ne duk ban manta ba.
Ba na son ana kawo maganganu wanda za su ɓata min rai a kanka, amma ba na son in tona maka asiri.
Allah yarda zan kiyaye. In Allah yarda.
A kiyaye.
In Allah yarda zan kiyaye.
Ka ji na gaya maka.
In Allah yarda za a kiyaye. Allah yarda za ka same ni mai riƙon amana kuma mai kula da dukiyar ka in Allah yarda.
Ka ji na dai gaya maka.
Allah yarda.
Yawwa. Ku ba kake da ku ba. Yanzu shi abokin ka gashi nan ka korasa na yi.
Gaskiya ne.
Kuna asma ku biyu kuke asma na ɗauko ku. Shi ɗaya ɗan kawo ne, ɗayan kuma ɗan malali.
Gaskiya ne. Idan Allah da a gurina in Allah da ba za a samu matsala ba duk abin da kake buƙata in yi maka in Allah da zan yi maka zan riƙe maka amana Allah yarda.
To ma da Allah maka barka.
Yau na gode.
Allah maka barka.
Yau na sai an jima.
Je ka ce kunun tsamiya nan an gama a sa masa sukari da yawa ciki.
Shikenan.
Zan yi baki ne. Yi sauri. Da nan yaran malam yaran sai shirme da shiririta. So nake ka ɗauka min yarka ko warin takalmi a cikin shago in za a kulle ka. Wallahi.
Ya gida.
Lafiya kalau.
Ba gari a na ga kaman kin tashi daga bacci.
Wallahi yanzu dai ban daɗe da tashi ba.
Ke baccin rana kuma? Amma dai lafiya ko?
Lafiya kalau.
To ya su mami?
Wallahi duk suna nan lafiya lau.
Aiki.
Lafiya kalau, dama ko ina so mu yi magana.
To kaman wacce kenan?
Babanmu ya ce in dai da gaske kana so na kuma auren kake so, ya kamata ka turo.
To ai maganar soyayya kuma a tambaya da gaske ake yi? Kusan ce dai kin san dalilin da yasa na ɗan yi jinkiri ɗin saboda magana ginin nan da nake tun da ke riga kin san da ita ko? Ita ce ta sa na ɗan yi jinkiri, amma tun da ya bunƙaci hakan tun da turowa a yi magana ai ba wai ɗaura aure ba ne ko? To wannan na gaba wani abu ba ne ai. Zan iya zuwa in gabatar da wannan maganar a game da magabatan nawa, in ya so idan suka bani lokacin da za su zo sai in zo in gaya miki sai ki faɗa a gida ɗin cewa ga ranar da za su zo ko?
To ba matsala, gaskiya ya kamata.
To wannan ba wani abu ba ne, kuma na ji daɗi sosai da kasancewar haka.
Ba matsala.
Kuma ina godiya dan na san duka wannan gudunmuwa daga gare ki ne har Allah ya kawo wannan lokaci har kuma magabatan ki suka nemi in turo magabata na. In gaba abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah kuma na gode miki.
Haka ne. Ba matsala. Ni bara in shiga.
Yanzu ke kina ganin babu matsala idan ya zo da ni a nan?
Ai ba zai taɓa zuwa ba, baya zuwa dole sai na bashi izinin ya zo.
Na amince za mu yi soyayya da ke amma ina son ki riƙe abu guda ɗaya. Duk yadda za ki kar ki sake ki nuna Bashir da akwai wani abu a tsakanina da ke ko mun zo tare da shi.
Kar ka manta ni mace ce, ina da hanyoyin da zan bi kuma ina da yadda zan yi. To ina so kar ka damu, babu wani abu, na san yadda zan yi da shi.
Allah. To me yasa kika ce kina so na?
Kawai saboda zuciyata ta aminta da kai.
To ni kuma ba na son ki.
Wallahi ban gani ba a cikin zuciyarka ba haka ba ne a bakinka.
Wallahi ni ba son ki nake ba, ni ƙaunar ki nake. Amma kuma ke kin ce so na kike yi. Kin ga wataran kin ga wataran zaki iya rabuwa da ni kenan.
Ni ma so da ƙauna ne. Ni ma so da ƙaunar duka nake maka.
Kin tabbata? Kin tabbata?
Na tabbata.
To ga ki ƴar baƙa ga ni ɗan baƙi. Ai ba mu yi macin ba.
Dan Allah ka share wannan magana.
Kaga gida ko?
Wani gidan?
Ah, gidan da na kawo ka yana kan goma lokacin da an yi rawun linta din.
Kai, gaskiya ka yi ƙoƙari.
Wallahi ka
Wannan gidan yanzu wannan shine wannan kangon da muka zo?
Wannan kangon shine wannan. Ai daman na gaya maka a wannan lokacin kayan aiki daman suna na a ƙasa. Komai ba a tsaya ba.
To yanzu wannan gidan ko shugaban ƙasa ce ni ba sai na sata a nan gidan ba.
To, ka gani dai Allah da ikonsa gashi Allah ya sa an haɗa ana addu'a gashi Allah ya kawo ƙarshen abu.
Yanzu saura kwana 2 ɗaurin aure.
Eh,
Kai.
dama abin da ake so kenan kamun kai aure ka nemi gurin da zaka sa matanka. Hankalinka zai fi kwanciya.
Wallahi wallahi wannan gidan dai ko babanta shine sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ko. Ai wannan gidan da ai alhamdulillah.
Gaskiya ne, na gode wallahi.
Gaskiya na maka murna wallahi.
Wallahi na gode sosai wallahi.
Na maka murna wallahi.
Na gode.
To ya ɗaki ne amma a bani ɗaki ɗaya mana ni ma na taɓa auren nan ni ma na sa a ciki.
Ai kuma idan aka yi haka ba za ka sake ba. Tunda dai baka fara neman auren ba, ina nan ina taya ka da addu'a da kuma shawarwari. Kai ma Allah ya taimake ka ka sai filin in Allah ya kan wani lokaci kai ma insha Allah ka gida.
To ni ya za na iya tara kuɗin sayan fili?
A'a, abin ka bar shi a ranka kuma kana addu'a shikenan.
Ta iya tara kuɗin sayan fili na saba da sai shaddar dubu arba'in dubu.
Baka fi ni samun kuɗi rage wannan buƙatun za ka yi.
To ani ban iya sa irin kayan da kake sa ba ne ba shi. Kai ba ka gane ba ne mutanen ni da yake mu'amala da su ba irin naka ba ne wallahi.
To yanzu misali yanzu kayan da kake da su a taƙaice kana set ya kusa 40. To ka rage ɗinka mana ka jira mu gani nan da wata 2 ka ga abin da za ka ajiye. Kana fa samun kuɗin nan.
Kuma fa sai ka ga na tara kuɗi.
A sosai ma kuwa kana samun kuɗin nan. Ba wai baka samun kuɗi.
Ta. Da ka ce maka wajen ka kujerun fara.
Ka gani?
Gaskiya ne kuma haka ne.
Wallahi Allah ka gani duba. Zo mu shiga ciki ka ga kujerun da aka haɗa a falo.
Wai an zuba kujeru a falon?
A to ana jibi ɗaurin aure ai dole ne a shirya abin duk da ya kamata ni na shirya ya kamata ya ce na shirya.
To kai iyayen auren ne suka sai kujerun ko naka ne?
Wannan nawa ne na falo su na haɗa. Falo na ne na haɗa shi domin irin ku abokaina.
To mu je mu gani.
Yawwa shi ne.
Yanke.
Umar shigo. Shigo shigo shigo. Yaya? Wai da azana duk kana tambaya ta cewa wai iyayen amarya ne suka kawo.
Hey, hey, ka fara yankan kai, ka fara yankan kai gaskiya.
Kamar ya?
Allah. A 800 da 1,500 da kake samu, ai ka samu kuɗi har kai ba da Allah.
Amma ina jin ka.
Abokina, abokina. Kai ka faɗa min sirrin nan ni ma zan iya yi wallahi Allah ko me zan iya yi dai ni ma zan samu kuɗi. Ko ka faɗa min don girman Allah.
Ai ba wani sirri wanda ya huce abin da na gaya maka shawarar da nake baka ita ce kawai. Amma ba abin da ya huce wannan wallahi.
Kai.
Wannan shawarar dai da nake baka ita ce.
Kai. Wallahi ka canza sana'a. Wallahi ka canza sana'a.
Na dai canza taku dai zaka ce. Taku na canza ba sana'a ba, na dai canza taku.
Na fi ka samun kuɗi, na fi ka samun kuɗi, kai kanka ka san.
To amma ka fi ni kashe su ai. Wayar 80,000 ce a nan ka kwata nawa wannan? Nawa ake saye ta? 3,000 na saye ta da 700.
Kai, faɗa min gaskiya. Iyayen matarka ne suka baka gidan nan ko kai ka gina? Amma wallahi mun yadda kai ka gina. In kuma kai ka gina, to wallahi ka canza sana'a. Kawai ka faɗa min.
Wallahi ba ɗaya. Ba canza sana'a kuma ba wani wanda ya mun wani taimako akan wannan gidan ban da addu'a kawai. Addu'a kowa yake nan.
Wace irin addu'a?
A ta Allah ya sa in ƙarasa gidana kuma Allah ya bani dama.
Ta mu ma muna yi. Kuma ai
Yi, ai kai ma kana cikin addu'a. Tun da ran nan da muka zo sanda nake ginin ba ka taya na addu'a ba, tun da ran nan dai ka fara ganin kanwa.
Ai kyau.
To ni zan fita har 10 ta yi.
To shikenan.
To ba wani abu da ake buƙata a Masarufi na gida?
Babu komai, muna da shi, amma sai dai babu kananzir.
Ok, kananzir ɗin ya ƙare? Ko da yake dai ma ai ana samun wuta, kananzir ɗin ai yayi lastin ma. Shi kaɗai kawai za a so? Shikenan.
Ka dawo lafiya.
Shikenan? To, na gode.
Gaskiya ne to ya kamata. To na gode, sai kin zo. Haba ƙawata, wallahi da baki zo ba na yi fushi da ke kenan.
To, amarya, wani irin fushi da ni zaki? Ke ma kin san ina zuwa makaranta. Yanzu ma kawai chance ne na samu na ce bara in leƙo ki, na ga kina ta damuna da kira.
Ai haushin ki nake ji a ce kamar ki aminiya ta amma in zo gidan nan. Har in kwana biyu baki zo ba.
To amma yanzu da na zo kin dai wanke haushin. Ƙawata, wai me yake damun ki ne daga yin aure har na ga kin fara wani iri?
Wallahi in gaya miki zazzaɓi yake damuna tun ɗazu. Ko zazzaɓin ne ma ni ban ma sani.
Wani irin zazzaɓi ke ƙawata daga shigowa? Kada ki ce abin duniyan kika saman mana.
A'a haba dai.
Eh mana, to.
Hello? Hadiza Gabon. Ki dawo min kuɗi na. Ki dawo min kuɗi na. Na fasa saki afin nan. Na fasa saki Jamila na san na gudu. No, kwana sana kuɗin hannunki. Ni ba na son wulakanci. To kwana biyu zan cire ki in saka Jamila na gudu. Ha? Ya haƙuri. Ina wannan ne. Ba ina zuwa ke, tsaya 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 binta Shehu, tsaya. Ina kuɗi na. Ki dawo mana kuɗi na. Shekaran jiya aka ce kin shigo Kano, kuma yanzu an ce kin yi Kaduna. To na cire ki a fim ɗin. Na cire ki. Na cire ki. Wani kana saka. Ah, doka kwanan da yawa. Har da kina duba ta mun. To shi to ku karasa shikenan ba komai. Na gode. Ya haƙuri. Kin san na buɗe kamfanin yin fim ne.
To.
Shi yasa nake magana da jaruman gaba ɗaya. Ina zuwa. Kai Adam ya zango ne? Allah ka damun da kuɗi na kai ma. Ka damun da kuɗi na. Shi ma Adan na gaya masa ya damun da kuɗi na. Na fasa duk na cire kwafin ɗin. Eh. Ku damun da kuɗi na. Haka ake yi? Kun ce abu na biya ku. To kuma ku dinga mun wulakanci. To shikenan, to ku je ku karasa. In kun karasa sai ku bugu mun waya. Eh.
To.
Kin saka nake fama da su.
Alhaji, ya kake ta fama da mutanen nan haka?
To ai duk gaba duk nuna musu kin ga Adam A Zango ni na sashi a wannan harkar. Alinuhu ni na sashi a wannan harkar. Adam A Zango shi din shi kansa nan ya zo yana ta kuka. Dan Allah ka taimake ni, ce ba komai an saka. Shine na mai da shi Kaduna. Ita kuma Jamila na gudu. A gidana ta yawan wanke ya fi sau miliyan. Wai dai so take wai ta shiga wannan harkar na cije ki an saki. Ita kuma Hadiza Gabon ta yanko mun shadda ya fi yaɗi 1000.
Ye?
Irin irin abu na neman gindin zama. Da ta ɗauko sai wasan ce ke na ba irin wani nake so ba. Dan Allah da annabi ka taimaka mu. Ka taimaka mun dan Allah ne. Na ce je ki. Shine nan na sata aka wannan yaya garin.
Lafiya ƙalau wallahi.
To na gama bincike duk tunanina akan waɗanda nake tunanin zan zauna da su, tunanina ya tsaya a kanki. Duk irin abin da kika mun a baya na yafe miki. Kin gane ai?
Alhamdulillah.
Saboda haka yanzu duk shirye-shiryen da kika san za ki je ki yi, ki je ki yi na aure.
Kuma auren ma ba nan za a yi ba.
To Alhaji, a ina za a yi?
A wannan za a yi Tanzania.
Ye?
A can za a ɗaura auren.
Tanzania?
Tanzania, can za a ɗaura auren, a ɗaura auren. A ce Dubai kuma a bikin za a yi Dubai. Saboda ka ƴan uwanki idan akwai masu shan giya ko wanki yana shan giya ko duk wanda na kike shan giya ki faɗa, ko Maltina ko Coca Cola ko waye, in aka kawo sai mutum ya ture. In mutum kuma naman da yake ci ko naman tinkiya ko na rago ko na sa ko naman jaki ko na doki,
Jaki.
Kawai waya zan yi a kawo har gida.
Alhaji.
Ke da za a sa na gaba inda ake yanka mutane a yi miyar su, ni zan iya zuwa nuna gidan.
Allah ya kiyaye. Iye? Na shiga uku.
Oh.
Yanka mutane.
A gabana za a fyaɗa ka ƙasa a yanka a yi ragada da mutane a gabana za a yi ragada da a yau ni ma da bacci nake ba, ina kallon su dai kurin.
Wallahi za ka sa in fara jin tsoron.
A gabana za a yi ragada da ta mutane ko a yi balangu a tsire a ciki suka ci ras a cinye su tas na kallo.
Iye? Mutanen.
To an kashe za ka yi wata magana sai a kama ka, sai su ce za ka tona musu asiri.
To amma kai Alhaji, yanzu maganan nan da kake yi, idan hukuma ya zo ya je, ai sai a ce kana cikin su.
Hukuma ta wuce ni kuma?
Haka ne.
Kin ji ki kwantar da hankalinki. Duk wani abu da yake zuciyarki game da wani wasu wasi ko wani abu ki ajiye shi. Yanzu ki aiko min da account number ɗinki.
To shikenan.
Za a aiko miki da kuɗi duk abin da kika san kina buƙata. Kawai ki aiko min da account za ki gani.
To Alhaji, an gode, Allah ƙara arziki.
Shikenan. To madalla. Yawwa. Yanzu abin da ya dace.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Haji Allah.
Eh?
Barka da mu.
Na ga da wani mun.
Alhaji, ka gane ni?
A ya kusan ya kuma zan manta da kai. Ya zan manta da kai.
To, Alhaji, dama kamar yadda alamu suka nuna duk arzikin yankin nan kusan in ce ba wanda kai ka kuɗi.
Yanzu kuma kake kai da wannan?
To shine zo a taimaka mini
Na me?
ko a bani jari ko kuma a sa mani aikin yi.
Eh. To. Ka gama?
Na gama Alhaji.
Ka iya injin nika? Me dan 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 ɗin nan? Ka iya shi?
Alhaji, na ne injin
Ka iya shi nace ko baka iya ba?
sai in koya.
To shikenan. Shi kawai shi kaɗai zan iya maka.
Alhaji, ba dan wani ko
Ina filin nan na wajen filin polo.
ina can in ka karya kwana ta wajen filin hoki?
Madalla. To nan za a je za a siyo sabon tahuna a kafa maka shi tsirara sabarin fa. Ba za a fara aiki ba sai 12 rana, ka tashi ƙarfe 2 na rana.
Haba haba Alhaji.
Kuma za a kawo mana nika kamar gidaje 100 sai ka nike musu shi ragar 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 gaba ɗaya. Kowa sai ka masa duk ka ba shi in ka yarda to.
To ni Alhaji da kai mun wannan turin je ka mutum ai wanda ka samu da ni kawai sai mun jaki.
Ah, lokacin da na zo gurin yarinya da na ce ina so zan aura, kai mun wulakanci kake cewa ta auri tsoho ba, yanzu me ya ka yaro gurin tsoho ne?
Zai fi mun sauƙi. Alhaji, ni in dai batun yarinya ne, in dai zaka taimaka min da jari, wallahi na ban ma. Alhaji.
Eh?
In dai zaka taimaka da jari na ban maka.
Eh? A wannan mu zan ni da ta wuce gurina. Jari kike so?
Jari nake so.
Jari kike so?
Eh.
To in Allah ya kai mu gobe da yamma. Ka zo zan aike ka karɓo wasu kuɗi. Idan ka hau mota ka ce Maiduguri za ka kai Maiduguri. In ka je sai ka sauka sai ka hau mota Sambisa. Tsakiyar ɗakin Sambisa ko wani ɗan uwana wani abokina Alhaji Bashari. Ka shiga baya dawowa sai 12 dare. Ka shiga zai ba kuɗi a cikin jaka ka kawo min a ciki zan ware in baka naka kasa.
Alhaji, ai wannan daidai yake da kace in kwanta ka yanka ni.
Ban gane da yake nan ta zumunci zaka raba?
Ya fi sauƙi yayi.
Zumunci zaka raba kenan?
Kuma a Sambisa?
Zumunci zaka raba kenan ko me? Matakar kana son jari wallahi tallahi sai ka je ka karɓo wannan a gurin Alhaji Bashari. Kuma baya da sai 12 dare. Dan uwana ina tura ana karɓar kuɗin na yadda da kai zan tura jika jika.
Alhaji. Alhaji, dan Allah dan Annabi cikin matsala.
Eh.
Wallahi ina cikin matsala, ka taimaka min.
To. Jari kai su
Jari nake so.
Yau na wata 31 ko?
14.
31 ne wannan.
14.
Ma ku ci ne ko komi? Nawa ne?
14.
Yau sha nake son ce 15. Akwai aboki na a barikin sojan nan na Yawwa, Janguza, ina Janguza, eh.
Ta ina? Ta Janguza ko kuma ta nan? Airport.
Eh to, in Allah ya kai mu gobe ka zo 12 rana za a biya su albashi, ka gane ai?
To.
Na yi ka kai kamun kuɗi na yaƙi kawai da kaji jaka biyan albashin ka ɗauko ta kawai ka yi waje ka kamun.
Idan aka yi
Mana ha.
Alhaji, ni ai Wani Alhaji.
Ka duwa za ka yi. Sai suna biyan albashin, kar ka ce kowa komai ka cikin su, kawai su roje ka kawai ka yi waje ka taho ka kamun, zan baka jerinka.
Alhaji.
In baka so jika.
Alhaji, wannan lamarin fa kawai tura ne kake kawai in je a kashe na.
Ya za a kashe ka? Kuɗi na kuma na kashe ka? Ah, haba.
Na gode.
To madalla, in Allah ka mu goma sai ka zo ka sako karamar riga.
Sai dai da wani Alhaji, na gode ni.
Ban gane sai ba.
Na haƙura, na gode. Ba kuma.
Shi kenan, shi kenan.
Shi da arziki kashi ne, kana cikin ta ba za ka taka.
Gaskiya ne.
Yawa.
To ka buga zage ni.
A ba zan zagi bane, magana gaskiya ce.
A'a,
Assalamu alaikum. A'a. Ahmad. Ahmad. Ya na ganki a kwance haka?
Wallahi tun da ka tafi ba na jin daɗi.
Kuma ya aka baki kira ni a waya ba?
Na manta tun da ƙawata ta zo ban da caji ma har yanzu.
To kin ci abinci kuwa? Tun safe baki ci abinci ba? Mu tashi mu tafi asibiti kawai ko? Shiga ki ɗauko mayafin ki mutu. Ko daga yin auren na a ce ko ta samu ciki. Amma bari dai mu je asibitin mu gani.